أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Zamu tashi akan huwal Mustafa al-mahbubu daba'an wa qurbatan taqaddasa zatan summa qabran wa turbatan aqulu wa anihi hawan wa mahabbatan uhibbu Rasulallahi hubban uhibbu Rasulallahi shauqan wa hizbatan la'alli gadan an hawbihi la uhallu. Shi Abdurrahman Alfazazi ya ci gaba da faɗin huwal Mustafa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine abin zaɓi, ma'ana wanda Allah ya zaɓa a cikin bayi kuma zaɓaɓɓe. Allah ya tara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam darajoji barkatai da muƙamai barkatai da isa barkatai, saboda shi ne zaɓaɓɓen annabi da babu wani annabi kamar sa kafin zuwansa, bayansa kuma babu annabtaka. Allah bai halicci annabi ko mursali ko ulul azami wanda ikai i matsayi irin na manzon Allah ba. Dukkan annabawan baka samun annabin du zai kira jinsin mutum babbaku da farfaru, jajaye da algashi da ma kowace kala, in ba rasulullahi ba. Baka samun wanda zai kirawo jinsin mutanen duka, ya zama gabar da yamma, kudu da arewa, har ya kasance aljanu ma al'ummarsa ce, in ba sai na Muhammadin Rasulullahi ba. Baka samu annabin da shari'arsa ta game ko ina ba, ko ina a ce sai shari'ar manzon Allah. A ce kowace shari'a shafaffiya ce bi shari'atihi, sai shari'ar manzon Allah. A ce kowane addini a ce ya tashi, wanda ake nema kawai addinin mutum ɗaya ne, to sai addinin Muhammadin Rasulullah, wanda Allah idakatar da addinin kowa. Haikata afa gaira dinin Allah yabghun, yanzu wannan addinin Ubangiji ake nema. Can sama sai ce wa man yabtaji gaira al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wanda ine mu wani addini koma bayan addinin Muhammadin Rasulullah, ba za a karɓa addinin nasa ba, kuma shi yana cikin taɓaɓɓu masu asara, ma'ana fasikai, wanda aka yi watsi da su gaban rahamar Ubangiji. Inna dina inda lahil Islam, bari dai addinin Ubangiji wajen Allah shine addinin nan na musulunci. To duk girman musuluncin nan farkonsa imani da Allah ake nema. Imani da Allah, ka miƙa wuyanka, ina nufin miƙa kulliyarka ga abin da annabi ya gaya maka, shine ake kiransa musulunci. Imanin nan kowa ya san menene imani. Kai imani da Allah, imani da kaza, da mala'ikunsa, annabawansa, tafansa, kaddara, khairan wa sharran, da haka haka. To wannan imanin kansa baya cika sai in ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce a fari. Faɗinsa a hadisin imamuna Anas bin Malik, Abu Hurairah ma ya rawaito hadisin. Hadisin dai hasani ne, tunda bai kai martaba ta sahihi ba, amma hasani ne ɗan kaɗan. Ta la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'ina. Imanin ne baya cika, ko ma sam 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 babu imanin ga kowa sai wanda iza haɓi ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da iyaye da ‘ya'ya da mutane duka. Wannan imani kenan. Shi ne zaɓaɓɓe wanda musulunci ba a shigarsa dole sai da shi. Duk shahadarka da Allah ba ta shigar da kai musulunci sai ka yarda da manzon Allah sayyidina Muhammadin Rasulullah, bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Shi zaɓaɓɓe ne da a cikin shekaru 23 cinye duniya kaf. Ko unguwarku aka ce a shekara 20 ka cinye ta ba ta ciwo ba, balle garin ku ka zo da abin da ba a yadda da shi ba, a san da shi ba, ba a yadda da shi ba, kowa kuma ya yi imani yadda da wannan. Wajen shekara 30 ma ka baka ai ya garin ku a yadda.
Shi du icinye ko ina ba inda saƙonsa bai kai ba, kuma bai bar duniya gwauruwa ba sai da ya mata miji da addinin Allah. Shi ne zaɓaɓɓe aka yadda ya kafa tutar tauhidi ta tsaya kaf, a rasa wanda zai cige ta. Da duk imtihani da ya ringa shiga, bala'u, bala'ai, jarrabobi, bala'i, masifa da me, tunda shine mukhtaru, zaɓaɓɓen bawa. A zaɓin ne duk bala'in da ake baka taɓa jin annabi ya gaza ba, ko kuma ya ce ya fasa, ko ya ce ya ajiye. A'a, a zaɓin ne Allah iyadda a haɗa sunan Allah da Muhammadin Rasulullah. Gashi dai Allah ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman, wani gurin faqad dalla dalalan ba'ida. Amma duk da haka sai ka duk inda zaka sunan Allah sai ka tara shi da annabi. Duk inda halaka zo la ilaha illallah sai ka hada da Muhammadin Rasulullah. Wa adi'ullah sai ka kawo adi'ur rasul. Walillahi al-idda sai ka kawo wadin rasul. Fa aminu billahi sai ka duwa rasulihi. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Haka a aikace, a aikace in ka kawo farilla fa to ana so ka kawo sunna. Ta mai magana ga cewa duk isar mai zikiri to ana jinsa salatin muhammadar rasulullah. Haka aka ji su kaf kaf kaf. Waye wannan? Sai ce maka mukhtaru Mustafa ne, zababban Ubangiji ne, zababban Ubangiji. Sai ce almahabubu abin so ga mu, almahabubu abin so ga mu, ko ka ce abin so ga Allah, abin so ga mu, abin so ga Allah, abin so ga Allah. In ka tuna duk abin da Allah ya wa kowa, in ka ɗauko na annabi sai ga kowa ɗin abin da aka bashi ɗan kallo ne. In ka duba annabi shine mai kulliya, kalma ɗaya ka ɗora ta akan dukkan wani mai girma, annaba da manzanni da kuma mala'ikun Ubangiji. Ca'i wa minhum man yaqulu inni ilahun min dunihi fadhalika najzihi jahannam. Man ana zuwa kan annabi sai ce a'a, inna fatahana laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wal yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasaran aziza. Can ana duk mutumin da isaba Ubangiji Allah zai tuhumas, fadhalika najzihi jahannam. Da wannan ne wannan wanda ibin wannan saban kowa minhum dukkanin bayi wanda duk isaba wa Ubangiji to ga makomarsa jahannam. Amma an zo kan annabi sai da ikirari ce inna fatahana laka fatahan mubina, lalle mun maka buɗe buɗe mabayyani, bayyananne kowa ya gan shi, wanda ya zama sakataren Allah. Allah akan harshensa yake magana, wa ma yandiqu anil hawa. An nemi kusanci da Allah da annabi. Allah ya ce maka fakana qaba qausaini aw adana. An nemi yaya yake. Allah ya ce wanda riƙe annabi ni ya riƙe, man yudi in rasula faqad da Allah wa man tawalla fa ma arsalnaka alaihim hafiza. Me kuma kake nema ka ce? Ce almahabubu abin so ga Allah. Sai Allah ya ce bayan burin ne maka to liyaghfir laka Allahu ma taqaddama, dan Allah ya gafarta maka abin da ya gabata. Kuma zube ba ita to shikenan abin da ya jinkirta ma ta'akhkhar. Kuma har ya koma ga Allah bai taɓa saɓan Allah ba. Shi rasulun ne ma a saƙaɗu rabbahu, annabi ne da bai taɓa saɓan Ubangiji ba, kuma bai taɓa kuskure ga wannan Allah ba. Ga duk wanda suka zama da manzan Allah kowa sai san barka. Bai ba wanda ya taɓa cewa yau annabi ya yi min laifi kaza, ko ya yi min ba daidai ba, ko ya yi min kuskure. Bai taɓa yi a ce gyara ba, bai taɓa yi a ce ba haka ba. Kullum a daidai annabi yake, kullum a cip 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 manzan Allah yake tafa da aikinsa. Almahabubu, ka duk wannan soyayyar gurin Ubangiji. Allah tara manzanni ke gaba ɗaya, fa yaqulu ma za ujibtum, sai su shiru, sai qalu la ilma lana. Shine yawma yajma'u Allahu rusula fa yaqulu ma za ujibtum, qalu la ilma lana.
Illa ma 'allamtana innaka antal allamul ghuyub. Ya shi kuma fa shi ake tambayar mutane girmansa, ba wai shi ake tambaya mutane ba, a'a, shi girmansa ake tambayar mutane. Da haka duk wanda yake tuna annabi bai isa ba, kaɗan saurare shi kaɗan ya shiga kabari. Daga marrabbuka wa za a tambaye shi? In an tambaye shi annabi, inda wanda ya kai annabin a lokacin in ya isa ya faɗe shi. Wa man nabiyuka za a faɗa? Za ka faɗi wani ne bayan ɗan Abdullahi? Ai ba wanda ka isa kai kama ka faɗa ɗin. Almahabubu, sai Allah ya bashi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Duk wanda Allah ya ƙaga sai dai ya ci arzikinka ya Rasulullah. Duk wanda Allah ya ƙaga sai dai ya ci arzikinka. A to kai ne rahmatul lil alamin, kuma kai ne ainur rahamati, ainin rahama. In an ce ba waye rahmatul lahi, ka ce manzan Allah. Mu kuma ta ci barka ce waye rahamar mu, ce Muhammadin Rasulullahi. Kaga gwanin Allah gwanin bayi, shi kadai ne Muhammadin Rasulullahi. Wannan masoyi abin so ga Allah, mu kuma abin so gare mu. Dama mu wa muke da shi? Wa haɗa mu da Allah an ba shi ba? Dan wa muka da Allah an ba shi ba? Dan wa muke bin Allah in ba shi ba? Dan wa kuma Allah ya so mu in ba shi ba? Dan wa Allah ya ƙyale mu in ba shi ba? Wa ya tsawo mu daga bala'i in ba Muhammadin Rasulullahi ba? Wa ya hane mu gaba in ba manzon Allah ba? Wa ya haɗa kanmu in ba manzon Allah ba? Nawa muka zama khairu ummatin in ba Rasulullahi ba? Mu ba a bakin komai muke ba. Babbar darajar mu mai gidanmu, babbar darajar mu mai gidanmu sai na Muhammadin Rasulullah. In ba dan shi ba ina ma ilimin yake? Shi ya zo da ƙur'ani, shi zo da hadisi, shi ne mai kyan ɗabi'a, shi ne mai kyakkyawan wanda ake kalla a kwafa, shi ne madubin ƙudura, da shi kake Allah yi da kai, shi mabuɗin aminci ne, da'irar amana ne, ƙwanƙwasawa ake da shi a buɗe, nema ake da shi a ba da, kiransa kake Allah i kula ka, yi masa kake Allah i maka, nemansa kake Allah i jawo ka, yabansa kake Allah i karɓe ka, tsarkake shi kake Allah ya ɗaukaka ka, ɗaukarsa kake ubangida ka gagari kunyatuwa yau mulkiyamati, wanda duk irke gezar manzan Allah ko a duniya baya wulaƙanta, ballantana a kiyama. Shi kaɗai ne gwani da itidiya ici yau kuma gobe tana ƙarƙashinsa. Almuntaziru ne, duniya kaf tsayawa ce tana jiran manzan Allah. Duk mai kirari da gangi ya ƙare, wanda ake jira mai gari shine sayyidina Muhammadin Rasulullah. Da ya zo kuma i gwangwaje duniya da abin da wani ɗaɗaya bai gwangwaje ta da shi ba. Haka i gwangwaje ta, abin da duk ake sai da almahabubu izo ki hana, aka hana fizge, aka hana ƙwace, aka hana sane, aka hana fyaɗe, ya hana binne 'ya'ya da rai, ya hana kewayen Ka'aba zigidir ana yanka ababen abin nan, ya kauda karuwanci, ya kauda baɗala, ya soke luwaɗi, ya hana zina, ya kawo dukkan salama da aminci da amana. In ba dan shi ba, mu yaya sunanmu, a kuma ina muke, me ya siffar mu, a wane guri aka ajiye mu? Wallahi Allah kaɗai ya sani. Shi ne almahabubu. Kawai ka ci kana son sa, Allah na son ka, ka bi shi kuma shi kenan ka tsira. Almahabubu abin so gare mu, wanda shi ya tsamo mu daga bala'i, ya tsora mu a tudun mun tsira, ya kawar mana da jahilci, ya mana ado da almajirantaka neman sani, ya kawar mana da talauci, ya mana ado da wadata, ya kawar mana da tsaraici, ya mana ado da tufafi, ya kawo mana da azaba, ya zo mana da amincin Ubangiji. Yau mutum na a duniya baya jin mutuwa na damunsa, saboda sakewa da ya sake, lalle ina da maceci Muhammadu Rasulullah, yayi sake ina da ubangida, kuma Allah ba zai wulaƙanta shi da wannan ubangidan ba.
Mana ce ɗaba'an ko a kyan ɗabi'a ya isa duniya ta sallama sai na Rasulullah, wanda zai ɗau itace ya ɗora a wannan kyakkyawan kan da Allah bai kai irinsa ba, kuma itacen ma na tsohuwa, itacen ma na tsohuwa ya kai mata gida har ya durƙusa ya gaida ta. Ɗaya mai kyan ɗabi'ar da za a kore shi daga gari, a yi fata-fata, a ƙwace arzikinsu, a ƙwace duk abin da suka mallaka, a kakkashe waɗansunsu, a yi titse ga abokansa, a hana shi fitar rana sai dai isaci jiki, ana bibiyarsa sauru don a kashe shi, ana biyo shi gida don a hallaka shi, ana bin isa da harbi har taibarin ɗan da yake cikinta, ana yi wa masoyansa yankan rago, ana datse 'yan yatsun sahabbai saboda shi, ana tsira idanu a tsiyayar da shi saboda shi, ana suna tunkuɗe shi yayin wa'azi hasa dardar da hannayensa ina jini, suna jifansa, su ne masa atile, suna wulaƙanta shi har da masu tofa masa yau, suna saka masa mahaifa ta raƙuma ko tumbi a ka, har suna neman su ɗora ma dutse a ka yayin sallarsa. Duk da haka yau saboda mai kyan ɗabi'a ne ya kewaye su, sun zama bayi. In ya so isa mun sasari duk isayar da su, in ya so duk a kashe masa su, in ya so ya gaje gidajensu da matansu da komai bayinsa. Saboda kyan ɗabi'a shi ku tafi na iya taku. Kyan ɗabi'a ice mai ku tafi na iya taku, in kun ga dama ko musulunta, in kun ga dama dai ni na amna iyan taku. Ɗaba'an mai kyan ɗabi'a, mai kyan ɗabi'a. Yadda suka da Gurdamus ya yi nufin ya yi mummunan aiki da annabi ga annabi sallallahu alaihi wasallama, har ma'aiki ya riƙe takobin a hannunsa, ma'aiki ya tsaya a kansa, ita kai kuma wa zai tsare ka? Ita ai na sani ba za ka yi ba ya Rasulallah, inni watsatse ne kai shiryayye ne, annabi ne kai mai rahama da amana. Annabi ya fasa ya bashi takobin. Kan ɗabi'a irin ta Rasulullah, har ka aiki yaron gidanka tun safe har yamma bai je aiken ba, kuma ka zo baka ɓata rai ba. Ba manzon Allah ba, wane ne zai irin wannan? Ka tambayi Anas bin Malik. Shayi manzon Allah ne ya aike ni sallallahu alaihi wasallam tun safe, na fita na haɗu da yara abokaina suna wasa, na shagala wajen wasa tsawon lokaci. Kawai sai ji sanyin hannu a jikina, na san to babana ne. Ina juya sai na ga asdaqul qa'ili ne wa ajabus sa'i, mai gogaggiyar fuska, mai cike da tashin haske, mai kyakkyawan fari wanda aka tashi da jan launi, mai cikakken saje baƙiƙirin, mai gammar gemanya, mai fararen idaniya, mai hasken goshi, mai jajayen kumatu, mai miƙaƙƙen hanci, mai siririn kewayayyen baki, mai daradaran idaniya, mai dinjin cikon gashi, mai kyakkyawan kwanciyar gashi a gadon baya. Abin da yake tambaya ta, da ka je gurin da aka aike ka da ya fi wannan wasan. Mai kyan ɗabi'a wanda daga Allah sai shi, yau gashi yana ce matansa girki a gida. Mai kyan ɗabi'a daga Allah sai shi, ya gashi yana wasan yan tsere da matarsa. Mai kyawun ɗabi'a daga Allah fa sai shi, yau gashi yana iza wuta a gidansa. Mai kyan ɗabi'a daga Allah sai shi, yau gashi ya harɗe a ƙasa ina cin abinci da abokansa. Mai kyan ɗabi'a daga Allah sai shi, yana bibiya ina tsintsinci abincin da ya faɗi a ƙasa. Wane ne mai kyan ɗabi'a irin Rasulullah? A ɗabi'a kawai ka kalli wanda in ya ce mut Allah zai kashe ka, Gatanka a kiyama in ya juya ma baya ka hallaka. In ya kira ko ka bi ko kakka bi, oho, asara a kanka. Shi dai yawon ku dan da shi ake kwankwasa ƙofar Allah, Allah ya buɗe. Bihi fastanir in tantahir bika himmatun wala tantakir min dunihi illaka azamatun fa kullu diya'in dunahu fa huwa duhumatun badawa biqa'ul ardi zulmun wa zulmatun la asharaqatil arja'u wanqasha al karbu. Amma wannan shine yake naci da bibiya. Ka dubi tan ɗabi'a ta annabi. A Hunainu aka zo masa da Sayyida Shaima'u, take cewa ai ni yayanka ne, yayarka ce, kina da alama ce. I sai ta yaye mayafinta a baya, ce ga inda sawun haƙorinka ike kana yaro. Ce eh, in na ɗora alama ba ta gushewa. Sai ga sawun haƙorin annaba a bayanta. Saboda kyan ɗabi'a ta manzan Allah, gwadan da yake jikinsa ya cire ya shimfiɗa mata ta zauna a kai. Wani takariminci ne ya fi gaban wannan, wanda in ya girmama ka Allah ne ya girmama ka, in ya kore ka fa Allah ne ya kore ka, in ya baka fa Allah ne ya baka, in ya hana ka kuma Allah ne ya hana ka. Shi kadai ne abin kallon Allah. Yi da kai Allah ya yi da kai, ibarka ga yawa kowa Allah ya barka. Wani irin kyan ɗabi'a ne haka? Malaka cewa huwal Mustafa, shine zaɓaɓɓe, almahabuba abin so, ɗaba'an a ɗabi'a, wa ƙurbatan da kuma wajen ibada, kusanci da Ubangiji. Wajen kusanci da Ubangiji ai ba a gama nawa da kowa. Tunda kan inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, sai fada ya ƙare. A ba mai girma girmansa, a bawa mai guri gurinsa, a fita a barwa mai gida gidansa. Wannan annabi Allah ne yake masa salati da kansa, kuma ba Allah shi kadai ba ma, taron dangin salati akai. Cha'i wa mala'ikatahu, Allah da mala'ikunsa, da iya ce ban cire wa kowa hula ba. Duk imaninka, duk ibadarka, dole ana neman kai wa annabi salati ko da ba lada. Ba wanda za a zazzage buhun tarkacen aikinsa a kiyama, duk yau kawun aikanka a ran salati ka sha, wallahi ƙarya kake, ƙarya kake. Dole sai kai wa mai gida ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wa sallama salati. Ya ayyuhal ladzina amanu, umarni ne sallu, umarni ko dole ne sallu, ku mai masa salati, wa sallimu taslima. Sallu, mai masa salati, ko mu nemi Allah yi masa salati, wa sallimu taslima. Wa qurbatan, ka dubi wannan wanda Allah ya ce afallahu anka. Wa qurbatan, dubi kusancinsa da Ubangiji, mai fakana qaba qausaini aw adana. Wa qurbatan, ka tuna jifan da i da tsakuyoyi ranar fa hazamuhum bi iznillah. Amma Allah ta yi izra maita, lalle kai ne kai jifan ya Rasulullahi, amma wa ma ramaita ba kai kai ba, walakin Allah harama, Ubangiji ne yayi jifan. Ana gani kai kai jifa, ce Allah ce ni ne na yi. Saboda me? Kusancinsa da inda yake Ubangiji. Wa qurbatan, gashi da kusanci da Ubangiji, babu fa wanda zai sallah duk isarka sai dai ka shiga da sunan ubangidan namu. In ka shiga ba ka fita sai ka kawo assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, sannan ka fita daga cikin sallah. Duk tsananin isarka, ka dubi mafi kusanci, ba ka zuwa garin kowa ka yi aikin hajji, a'a, sai dai ka je garin mai gida ɗan Abdullahi. Abin burga, gashi dai Allah ba shi da bigire, amma gashi ya ɗaki a garin manzan Allah. A nan ya gina ɗaki, kuma ban sha'awa makocin manzan Allah ɗakin. Ga gidan da aka haifi ma'aiki sallama, ga Ka'aba kusa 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 kusa. Wa qurbatan, shi kadai gwani na gwanayi wanda ije fadar Allah, shi kadai da ya isa ihira da Allah ga daga.
Mai fa'auha ila abdihi ma auha, mai karɓar daɗin ilgazi, a ce shi kaɗai da iga Allah, kuma baka isa ka musa ba. Tunda dai na ga aitin a sama ta bakwai ya kyala Annabi Ibrahim, ya tafi da Jibrilu, a mustawa ibar Jibrilu, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum, annan ya bar annabi, ibar Jibrilu. Malam shewa kuma ya raka shi, shi da waye tafi? Shi kadai. Wajen waye je? Idan sa arfai je? Shikenan ka amsa kanka. Nan ce ya ga Allah shikenan, tunda bai da sa arfai je ba, kuma wajen Allah ije. Mai cikakken kusanci wanda aka bashi khamsu salawati, wanda kowa Allah yake faɗin zan tuhumuwa ne in tuhumuwa ne, wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalina, wanda yake ta la tus'alunna yawma idhin anin na'im, sadaqallahu al-azim. Akan haƙƙin annabi kuma wa'annan fa tambaye su za a yi, da tus'alunna kaza kaza kaza, wala nas'alanna kaza kaza da kaza, wa'annan su tambaye su za a yi. Shi ku annabi kirari ake masa, cake yawma la yukhzillahu nabiyya wallazina amanu ma'ahu, muwa muka shiga rana ce ta kiyama da Allah baya kunyata mai gida sallallahu alaihi wasallama. Shi ko wanda duk aka ce za a tambaya, ai kuma tsaraici ya bayyana. Ai abin da ya bata kiyama tuhuma, in ba dan tuhuma ba ai ba ta da abin tsoro da yawa, tuhuma. To shi ranar yau la yukhzillahu an-nabiyya ce wallazina amanu ma'ahu, da wanda suka yi imani suke tare da shi, mu ne muka yi imani, sahabbai suke tare da annabi, kuma muna tare da manzon Allah a cikin zuciyarmu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir haqqi bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdarihi al-azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Alhamdulillah.